Malam yake cewa wal islami aha wa ma baina da'iyatin ila taqrib baina al-kufri wal islam. Sai kuma ka samu waɗanda suke yan interfaith. A cikin yan brothers za ka samu yan interfaith. Wannan Ashifa na Kaduna, Nuraini Ashifa, 'yan brothers ne, product ne din na MSS, brothanci ne. Ga sunan su ne suka karkare zuwa ga me? Zuwa ga interfaith. Ga abokinmu na Malam Abubakar Didat a Abuja, ga ɗan gidan Malam Minna na Niger, Malam Ahmad Lemo, ɗan gidan shi, ɗan shi Nura. Yanzu duk su ne manya a cikin da'awar interfaith. In kana da'awar interfaith, America za ta taimake ka, Faransa za ta taimake ka, Jamus za ta taimake ka. Shekaru 2 da suka wuce an kai Nuraini Ashifa har Faransa, an ba shi lambobin girmamawa, an ba shi maƙudan kuɗi. Duk jihar da suka dira, gwamnonin jihar suke ba su motoci da kuɗaɗe. Ɗauki misalin abin da in ya koyi musu a Adamawa, manyan kuɗi da manyan motoci ya ɗauka ya ba su. Saboda mai duk gwamnatin da bata yi musu haka ba, to bata yadda da wannan aƙida ba. Wannan aƙida kuma Amerika take yaɗa ta, ita ce a zo a haɗe tsakanin Musulmi da Kiristoci. Kai Musulmi, ka dubi me in ka faɗa Kirista bai jin daɗi, to kar ka faɗa kuma ka daina faɗa. Kai Kirista, ka dubi me in ka faɗa Musulmi bai jin daɗi, to ka daina faɗe kuma kar ka faɗa. Shikenan. Gashi nan Abuja da awar da suke kenan, su Malam Nura ɗan gidan Malam Ahmad Lemo, da su Malam Abubakar Didat, da su ainihin Malam Nura Nyanya, wanda yake asalin shi ɗan Izala ne, yanzu haka yana auren yar gidan Malam Ibrahim Bawa mai shinkafa. So kun ga, we have to be very careful. Dole ne kuma mu tsaya, wallahi mu faɗa ƙarara. Duk wannan ya taso ne daga me? Sai a ce kai baka da zafi, taho nan. Da ka taho kwana 2 sai ka ga yanzu koyaushe za ka je ka same su. Pasto Onaiyekan, makiyin Allah, waɗanda kallo in ka dubi kallon yadda yake wa Musulmi, kallon reni, kallon wulakanci, sai gan shi tare da su Malam Nura Nyanya da su Malam Nura Ashifa da su Abubakar Didat. Ka gan shi ainihin su Zakzaky sun je an yi taro, su ne shugabanni na haɗin kai tsakanin ƙasa. Babu aƙidar takrib a Musulunci, jama'a, san babu ita. Aƙidar takrib bainal kufri wal islam babu. A ce kafirci ya rage kafirci 30%, Musulunci ya ragu 30%, sai a zo a haɗu a tsakiya. Don haka kai dai dama kana cewa wanda ya ce Allah uku ne kafiri ne, eh to ka daina, ka bashi ya ce. Har ta kai yau ka je Sakkwata, ka je na daga abin da ke haɗa Sakkwata faɗa da mai alfarma Sarkin Musulmi, ita ce me? Kalmar cewa ku daina sukar Kiristoci, saboda waɗannan Kiristoci da ku sai an je lahira za a gane mai gaskiya. Wannan Sarkin Musulmi, sai an je lahira za a gane wane ne mai gaskiya. Me yasa Sarkin Musulmi yana cikin 'yan interfaith? Saboda akwai kuɗi, akwai daloli, briefcase. Su Bill Gates za su zo su kawo. Makon da ya wuce Bill Gates ya zo Najeriya, ya sa Goodluck ya tattara mishi dukkansu, Sarkin Kano, Sarkin Zazzau, Sarkin Musulmi, duka. Wulakanci da kaskanci, jama'a. Tashar NTA ta yi coverage din live da rana tsaka, da daddare kuma duk tashoshin Channel News da sauran tashoshi suna faɗi. Bill Gates zai shigo da coat a jikin shi, Sarkin Musulmi da sarakunanmu na Zazzau, Kano, ina ne. Goodluck ya sa su duk su miƙe kawai, haka aka yi musu, kawai su miƙe. Wannan yana ciwon kafa ya dan tsaya haka, amma dai dole ya miƙe, wala dole ya miƙe don akwai dala, dollar is on the way. Haka wannan yana ciwon kafa, kowa ya kafi ni sanin shi dan a garin ku yake, ya miƙe haka. Wannan ya karkace haka. Wallahi al'azim jama'a, wannan yaushe aka yi? Yau kwana 4 ne zuwa 5. Sai da Bill Gates ya shigo, ku ji wulakanci, ya shigo ya zauna, ba sai su zauna ba, a'a, sai suka ci gaba da tsayawa sai da Goodluck ya musu haka, sannan suka zauna, shikenan. Duk gwamnoninmu suna wurin, dukkansu suna wurin. Kuma akan menene? Akan maganar interfaith Da issue na polio. Don haka an sha alwashin za a yi fada da mu gadan-gadan akan magana cewa sai da'awa kaza, sai aƙida kaza. Shi yasa kuka ji makonnin na matsa cewa mu da'awar da muke kenan, akan haka muke rayuwa, akan haka muka gina makaranta, manufar mu kenan, ba wata. Kuma mun sha alwashin sai mun karantar, sai mun yada wannan aƙidar da manhajin. Abin da su kuma suke faɗa shine a daina, wai sai a ce wai wannan sectarism ne, wannan sectarian philosophy ne, wannan raba kan mutane ne kawai, a bar mutane ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya. Eh, ƙasa ɗaya ce, al'umma ɗaya, amma aƙida kowa da tashi.